Mai tanfidhil awamiri, wajen aiwatar da abun da Allah ya faɗi, biduni na kashi wa atiradi, ba munakasha. Ba munakasha, babu fito na fito. Nan idan za a yi abu, wannan ya ce, wannan ya ce, wancan ya ce, kai sai a waye gari ma wannan ya ce, wacce ta ce za a yi abu. A nan an nuna musu ba maganan wata muhawara, kawai ku je ku yi kaza. Ha'i waktibaran lahum fi tanfidhil awamiri, wajen in an ba da umarni a aikata kawai, ba wani munakasha, ba wani fito na fito. Ya aka yi? Ku duba da suka ce, aka ce ku yanka saniya. Maimakon kawai su tafi garkensu ko su tafi kasuwa su nufi wata saniya su sayo su zo su yanka, sai suka zana zai ce wace iri, shanu iri-iri ne. Haka ne. Saboda kan daga nan sai aka canza musu, tana nan ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba. To ba tsohuwa ba, ba yarinya ba, ya shekara nawa, mai kama nawa, mai kama nawa. Nan suka tashi aka sake, suka tashi aka sake, inda Allah zai sauka musu da ni'ima sai aka kamar da fatalaqqa. Fatalaqau. Suka ce a dai mana bayani, in Allah ya yarda daga yanzu za mu gane. Shi kenan sai suka gane. Inda misali lokacin da kace ku je ku yi kaza, da sun yi, da abu ya zama da sauƙi. Saniya ta wayi gari mai tsada kamar yadda aka ba da labari. Walakin bani Isra'ila aktharu min as-su'ali, sun yawaita tambaya, wa shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alaihim. Allah ko ya sake to takura musu jaza'a ta'annutihim, sakamakon tambayoyinsu na isgilanci. A ce a yanka saniya kuma yanzu a ce ita ce za ta raya wanda ya mutu. A hankalance ba zai yiwu ba. To a doka fa ya yiwu an gama. Jaza'a ta'annutihim, sakamakon taurin kansu. Wa adamin qiyadihim li amrillahi, da rashin sallamawansu ga umarnin Allah. Wa rasulihi Musa alaihi salatu wassalam. Wa haddatha al-baqaratu, aka zo aka dinga fassara musu ayan baqaran, tarihi bayan tarihi lahum fi da'iratin min as-sinni, tashin farko aka ce ga shekarunta. Wal awsafi, aka koma kalanta. Wal amali, aka koma aikinta, ba ta huda ba ta kaza. Wa dhalika ibtida'un min al-aya, wannan an fara wannan aya daga ina? Daga can min al-ayati as-sabi'atu was-sittun ko as-sabi'atu was-sittin. Qawluhu ta'ala wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Bakara na kira kowace iri, ƙarama ko babba, tsohuwa ko yarinya, kawai bakara tana da ƙaho ko ba ta da ƙaho. Har zuwa idda aya ta labarin da saniyar ta ƙare a aya ta ainihin 73. Qauluhu ta'ala wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Allah na nuna muku ayoyinsa ko za ku yi hankali. Allah ku riƙe ku amfana. Wa thabata tasmiyatuha bi hadha al-ismi. Kiran suratul baqara da al-baqara ya tabbata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 3008. Wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1414.
Min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qara'a bil ayatayn min akhir suratil Baqara, wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshe ƙarshen suratul Baqara fi lailatin kafatahu, sun ishe shi, sun ishe shi qiyamul layl ne ko sun ishe shi menene, tafsirin na nan a wajen wa'annan su ayoyi. To wannan kenan. Suratul Baqara an ji sunan, an ji dalilin madaniya. Wa hiya madaniya. Wa ayatuha 286 aw 87. Ayoyinta dai 200 ne da 86 ko dai da bakwai. Daidai saɓanin inda aka ɗiga ayan. Wahiya Suratul Baqara kenan. Min atwali suwaril Qur'an, tana daga cikin mafi tsawon surorin Alqur'ani alal itlaqi, babu sai a'a duka kawai wannan kai tsaye. Wa mawdu'uha ra'isi, babban abin da take koyarwa ikhbarun nasi alladhina ijtama'u fil Madinati, karantar da mutane shine labarta wa mutane waɗanda suka tattaru a birnin Madina fi zalikal waqti, lokacin da annabi hijira kenan. Wa qala ja'u ila hadaratin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama unasun, tabbas ainihin unasun sun zozzo zuwa wurin annabi, an taru a Madina bi'adatin wa aqaida mukhtalifa, da al'adu na zamantakewa daban-daban da aƙidodi mabambanta. Yanzu aikin annabi sallallahu alaihi wasallama zai wanke aƙidodin. Faminhumul mu'minuna thabitu islamuhu, ba cikinsu akwai muminai wanda musuluncinsu tabbatacce ne, sun yi hijira daga inda suka hijira domin Allah, don taimakon Allah aiki. Kal muhajirina wal ansar. Wa minhumul mushrikuna allazina lam ya'taniqul islam albattata wala yad'unahu wala yuridunahu. A cikinsu akwai zallan arna wanda su ba su karɓi addinin musuluncin ba da dai, wala yad'unahu, ba su da'awar musulunci, wala yuridunahu, ba su da ma ko niyyarsa, ka mushrikiyil Madina hina da ko hina zalika, a wannan lokacin, wa ghairihi. Wa minhum almunafiquna, a cikinsu da munafikai na sassarƙe, allazina atanaqul Islama, wanda sun bi musulunci, bari mu ga yadda za a yi, mu ma bara mu bi mu ga ya za a kwashe, amma ba a matsayin sun yadda ba. Irin wanda za su yi rige-rige duk su kankane wurare, su ba musulunci suka zo yi ba. To inda ake kwashe a ramu da wayannan a fara aiki, ana fara aiki zaka gano munafukai. Tun suna shiga ana yi da su, sai su fara yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra, daga nan su ɗauke kafa su gaba ɗaya. Lan yadurru Allah shay'a bil lisani duna qulubihim, ka Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa ashabihi. Don munafiki duk abin da za a ɗauko a kawo sai ya ci gyara. Da ba wannan i kamata a saya ba, wani aka saya. Da ba irin wannan i kamata a yi ba, da aka za a kai. Shi kuma za ga tantagaryen tantiri, Ba abin da zai iya yi na shi illa in aka yi aka kawo sai ɓata. Ya ɓata. Ya nuna bai yi ba. Wa minhum Ahlul kitabi, a ciki akwai ma'abutan littafi. Al-yahudu musamman ka Bani Kainuqa wa Banu Quraiza wa Banu Nadir wan Nasara wa hum qillah wa in wajidu. Imma an samu kiristoci a Madina kaɗan ne. Akwai hashiya ya ce zakara sahibu tafsiril Mannar juz'i na 6 shafi 369. Wa qad rawa fi tafsir al-ma'thuri, an ruwaito a tafsiri al-ma'thur an as-Sadi annahu qala fi tafsir al-ayati, a tafsirin ayata 59 min suratul Ma'ida, qawluhu ta'ala: قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Ya ahlal kitabi, ka faɗa musu jakadan Allah, ka kira su kira khas. Hal tanqimuna minna, ba kwa kyaman komai daga gare mu illa an amanna billahi. Sai Qur'ani yanzu kaga Shi'a ba abin da yasa suke tuhumtan sahabbai sai don sun yi imani da annabi. Wato ta yi daidai da wannan abun nan. Menene laifin Abubakar radiyallahu anhu? Ya tsaya dare da rana ina taya annabi. Menene laifin Umaru radiyallahu anhu? Saboda kullum yana tare da annabi. Idan annabi ya faɗi ce sam'an wata'a. Idan suna ke ce musu, in aka ce musu aminu kama amanan nasu, su ce anu uminu kama amana sufaha. So ya sufaha sahabban manzon Allah ala ra'asin Abubakar, Umaru, Uthmanu, wa'inda kullum duk inda annabi ya sa kafa ga kafa su. In ka ga annabi ya fita baka ga wa'annan ba, sai dai in wani aiki aka sa shi. Shine kawai zai fasa. Amma har annabi zai fita to za a fita da su. To wannan sai ya ce mace kai lalle ba tsinanne a duniyar nan a dai wannan zamanin irin ɗan Shi'a. Kawai ya ƙulla ya haɗa gaba da duk wanda ya ce annabi. Kaga inda suke zagin Abubakar ba su zagin Abu Jahal haka, ba su zagin Abu Lahabi haka. To kaga ai mushkilan su ta kai mushkila. To saboda haka nan aka ce babu Ahlul kitabi lokaci kai ahlul ka gaya musu Ahlul kitabi masanin su yake faɗi ba wani abu da isa kuke jin haushin mu illa an amanna billahi, kawai don mun yi imani da Allah ne. Zaka ga irin wannan abun yana maimaituwa kuma zai ci gaba da maimaituwa. Alƙawarin Allah duk abun da ya gudana zamanin annabi zai ci gaba da gudana har da alkiyama. Wama unzila ilaina, da abun da aka saukar mana.
Yadda haka yanzu abin da ya rubutu tare da manzo Allah zai ci gaba da Wannan gashi an kawo asnafu mutane wajen guda biyar.
Zai ci gaba da maimaituwa. Eh.
Shi ma duk wani mai da'awa sai ya karo da waɗannan.
Sai ya karo da A cikin nan akwai su. A cikin nan akwai su. Tun da mai babu kafirai zalla a gefe-gefe wanda ba sa musulunci, ba sa ƙaunar musulunci, ba sa son ganin musulmi. Yanzu baka gani ba lokacin da muke zuwa Nariya, tunda sun ga suna jibgi a nan, nan suna jibgi a nan, kawai sai ka ga mutum ya tawa kan hanya, tsakiyar hanya, ya haɗa fuska, ko za ka bi ta kaina ne.
Tun da abin ɗin ina inda muka je shan mai kawai da aka zo za mu je shan mai ne na kawai yaran faɗi suke ko mai yabo karafuna ne. Allah ya daɗa tsarewa da karewa da shiryatar da Usman. Na faɗi sunan shi kawai da gangan saboda ɗan ganganci ne. Usman Abdulkarim. Ra'a me sabuwar gahin. Ko sai ce mai shayi. Yaron ce yaya mu ɗebo karafuna da ke ku ɗebo. Ku ɗebo. Kafin ya gama faɗi yaro na ya ce ku ɗebo. Sai da ana taushe shi tukuna. Shi ne ƙaramin jiga amma shi ake da yana ce kai. In an kalle shi ne shi ne zai sai haka. Ku ɗebo a yi wuce rana. Munafukai ku ga sunan barkatai. Tun da lokacin da muka kafa masallacin nan zuwa yau baka ga waɗanda suka zare ba. Tun daga suna yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiru ukhra gaba ɗaya ma wutar su ta ɗauke gaba ɗaya. An ka sadu da shi zai sun ya ce wallahi an uzurori ne ai mana du'a'i mu mu dawo. Baka ga kiri-kiri wanda ake zaune da shi shine zai koma gefe sai ce ainihin wannan abun da ake shirme ne. In ka ga an kulla gaba da duk mutumin da ya juni zuwa gona sai ka ga wasu ƴan masallaci sun kulla gaba da shi. Don mai kullum kai sai ka je kai ka fi kowa. Kiri-kiri za ka je wani ya tare su yana ce musu mu ma mun yi mun gaji sababbin zuwa ne ku ta yi. Kuma za ku bari kamar yadda muka bari. Ai in dai masallacin nan dai baka musu gwaninta baki da baki sai in ce ma wani ne. Wani wanda bai iya zuwa gonan zai je ya samu mutum har a rumfa ya ce wani addini ba hauka ne ba, ka dinga yi a hankali. Yadda kake zuwa gonan nan yayi yawa. Sai in ce maka wani ya faɗi. Ya wadatu? Zai ci gaba da maimaituwa wannan. Duk inda aka tashi za a yi wani in dai aikin wahala ne zaka ya zare jikinsa in ko hira ne za a yi shi. Iya lizimtanka ayyukan masallaci iya jingina maka hauka. Saka wannan na nokewa, wannan na nokewa, wannan na nokewa, ka kallo tun lokacin da muka fara haya alhamdulillah da kai aka fara. Kada in tona ma a gaban yara ce kana ɗan ƙarami. Ni sai dai kai haƙuri zan ci gaba da faɗi. Duk ina manya-manyan nan. Lokacin da rikici ya taso ana rana Boko Haram haya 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 sai da mutane suka daina zuwa training sai aka bani da gani sai yan ƙauye. Mu je mu dawo in kallon ce to kaga ba za mu bari ba muna nan muna yi mu dai mun san ba mai laifin komai ba. Shikenan sai gidaje suka cika ko ina. Filin da muke training din sai aka aune shi. Sai mai shi zo ya kafan da shi. A ina za mu je mu yi. In muka dawo nan cikin masallaci muna ihu a kusa da marasa lafiya. Nan ne muke hukumawa filin nan. Nan za mu yi dambe, nan za mu yi kareti, nan za mu yi menene sai aka wayan sai kai abun da ya kamata ya amfani da hankali. Ya za a yi ga marar lafiya an kawo yana nishi mu ko muna yin ihu. A bar wannan abu. Na san duk inda muka je muka shiga muka ce za mu daga ƴan ƙwallon sai ƙwallo a makarantar nan mu in muka je sai ka ji ana mana hayaniya. Ƴan ƙwallo za su yi a can sai ana mana hayaniya. Hatta tun muna shekaru wata makaranta muka ce za mu je mu dinga motsa jiki. Cikin motsa jikin nan har akwai sojoji har akwai wanda aka yi kaftin. Da ya tashi kafin mu kama wannan training lokacin ba mu san yadda ake training din ba. Ashe akwai club. Mun kuka haɗa da su kawai shikenan kuma zai ku rijista. Sai muka ce to za mu motsa jiki shikenan nan take tun da captain ne je tafi NDA ya ce muna son za mu motsa jiki kaji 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 saboda yaran mu suna ainihin GONC ce kai amma fa kun kyauta waye wannan ba ku wannan fikira.
Allah ya saka masa da alheri. Za mu turo muku mace ta dinga koya muku, mace ba masu saboda sharri shi ba. Mace za a turo ta dinga zuwa tana koya mana. Ka tambayi Alhaji mai riga. Captain ne, sai dai ya baro gidan sojan ta tsiya ne. Sai ta ce NDA ya je tambaye su haka, aka je aka samu kwamishinan 'yan sanda ya ce ya yi kyau. Aka samu kaza aka ce ya yi kyau, muka zo muka rasa inda za mu je mu yi. Da muka je muka tambayi mai wannan makarantar ne za mu dinga zuwa nan mu motsa jiki. Ka san shekarar ya fi wannan matsatsi. Za mu je mu ga ya ce a'a dan Allah ai haƙuri ga 50,000. Ku nemi wani wurin. Muka yi ta lissafi muka ce to kai mu dawo dajin nan. A ƙarshe ma sai ya zama mun yi rijista, muna ma ba ma magana rijista ba, shugaban karete na jihar Kaduna gaba ɗaya nan muke tare. Abdurrahman ya mutu. ID card ɗin sa hannunsa ne. Kowa fata yake yau za a kashe mu, gobe za a kashe mu, kuma Allah bai kashe mu ba. Sai daɗa ma samun shiga muke. To ta ina za a kashe mu? Shugaban na Kaduna gaba ɗaya ƴan dai faɗan kareti ne shine shugaban su gaba ɗaya. Ta ina za a kama mu? Kyau da kanan Allah ya tsare aka gama mugunta muna cin masu magana suna magana su. Allah duk ya kawar. To wannan ai kwatankwace ne za a ci gaba da maimaita irin wannan haƙata da alkiyama. Yo ai ba Annabi Muhammadu ba, annabawa biyar ɗin nan, ai 25 ɗin nan za a ci gaba da maimaita abin da suka duk annabin da aka faɗi a Alƙur'ani lamarin irin abin da ya arangama da shi zai maimaitu. Balle Annabi Muhammadu wanda aka turo shi wajen mu gaba ɗaya. Duk wata fitina da ka gani sai ta haɗu in bata ninka ba. Salon ta kan canza daidai da canzawan zamani. Allah gaskiya ne. Wannan mun gani ya mu da muka abin ya ƙone mu yake ƙona mu za mu ce sadaqallahu alazim. Wallahi na tabbatar Allah gaskiya ne. Na yi yaƙini Annabi Muhammadu gaskiya ne. Duk abin da aka faɗi gashi shi ke gudanawa. Ba wani abu da ya haɗa mu da mutane kawai sai don mun yi imani. To haka. Kawai ba in ka ga ana hararar ka menene an yi an yi ka bar masallacin nan ne ka ƙi bari. An yi an yi to tun da kada ka bari ka dinga yi a hankali a hankali. In an ce a yi 20 ka yi guda uku. Shi ne kake da mai hankali. Amma ka yi 20 ka yi 20 ɗin nan gaba ɗaya 100%. To mahaukaci kake. In ka ga an haɗe maka fiska masallaci to wannan shine aikin ka. Haka mai wayo, mai dabara, mai wane ne, mai wane ne, ga sunan barkatai. Nasma'u wa narahu. To haka, ina ma na tsaya. A ce ka gaya musu, qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna. Ba abin da kuke kin mu da shi kuke jin haushin mu illa an amanna billahi. Kaga wannan aina iya ku ba da Yahuda ne ba? Ko? Sai gashi al'umma Annabi Muhammadu shi'a da suka ƙi sahabban manzon Allah saboda me? Saboda sun yi imani da sahabbai. Me yasa ake zagin Abubakar? Ya ba da rayuwarsa ga manzon Allah. Don me zai taimaki manzon Allah a bari manzon Allah ya mutu? Me isa aka kyamaci Aisha? Ga ta yarinya, ga ta budurwa, za ta zauna da Annabi. To bari sai an ɓata ta ku. Sai an raba su da manzon Allah. In dai haka ne sai an raba su da manzon Allah. Mala akwai wasu sai su zauna suna baka saƙonni, saƙonnin da suka baka ce ikon Allah, wai ku ba ku san ni ma ina da hankali ne ba? Wani ya yi kaza ce a'a zan gani. Tun da wani nan ba kai ka kawo min shi ba, shi ya zo da kansa, to ka bari faɗa ya haɗa mu da shi. In ina so in raba, ka raba. In kuka ba ka iya raba tsakanin mu ka bar mu mu gama faɗan mu. Ba ruwanka.
Amma ba za ka zace ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, in an ji an biya a tara ba haka ne ba. Sai to wannan kan yadda ka ga mu tare haka za ba za a kori wani mutum saboda kai ba. Kowa aka ga cancanta sa za a ba shi aikin da ya dace da shi. Kuma duk aikin da aka baka aka ga zai kirki ba za a karɓi. Na ba wani. Wanda zai yi mai kyau sama da naka. Aiki ne na Allah, ba aiki mutum ne ba. To haka lamarin yake. Ko dai ka ji daɗi ko ka ji daɗi. Wannan ba ana mu'amala da kai ne ba don ka ji daɗi. A'a, ana mu'amala da kai abin da ake zaton shi ne daidai. Wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana. Wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar kafin mu. Wa anna aktsarakum fasiquna, majoratan ku watsatsu ne, fasikai ne, sun bar hanya. Kana rajulun minan nasara. Tunda ana maganan kiristoci a zamanin annan ba su da yawa a Madina dai nan ba su da yawa. Amma an zauna da kiristocin Habasha da kiristocin a Makka ma ‘yan kaɗan ne, ‘yan tsiraru ne. Rajulun minan nasara idza sami al-munadi, an yi wani mutum a wannan zamani, wani kirista, idza sami al-munadi, in ya ji mai kiran sallah na kiran sallah, yunadi, yana kiran sallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, qala ahraqa Allahu al-kadhiba. A cikin jama'a ga musulmai, ga Yahudawa, ga mushrikai, sai ce Allah ka kona maƙaryaci. Saboda cewar Annabi Muhammadu ba manzo ne ba, maƙaryaci ne. To zagin kasuwa, ai ko ya san zagin kasuwa. Sai dai mutum ya ƙiji da gangan, ana aikata abin da aka yi ƙiji da gangan saboda tsoro ko mugunta. Haka ne. Du'a'un alaihi bil hariki, du'a'i ne akan annabi, Allah ya kona shi. Fadakhalat khadimatuhu zata lailatin fil layali binari. Bai wasa ta shiga wurinsa cikin wani dare daga cikin dare da wuta. Wa huwa na'imun, ina bacci, wa ahlahu, da iyalansa, niyamun. Fasaqatat shiraratun. Wani tartsatsi ya tartsatsa ya fada cikin wani wuri, fa ahraqatil baita, wutan nan ta kona gidan gaba ɗaya da yan gidan duka. Kaga kaikayi ya koma kan mashekiya. Shi da yake cewa a ƙona wani, da yake annabin Allah yau irin wannan duwa, shi kenan sai ce to bari a ƙona ka tun daga duniya su gani. Annabi gaskiya ne. Sai in ce wace kai ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Fataraka, ya ƙone, huwa wa ahluhu qurmus. To saboda kanan kaga wannan labari ya nuna akwai kiristoci kuma matsiyatan. Wa wujudun nasara fil Madina kana nadira. Samun kiristo a Madina kaɗan ne kamar yadda aka faɗi. Wa fi kitabi an-nasraniyyatu wa adabuha baina arabil jahiliyya, an yi wani littafi kiristanci da ladabobin kiristanci tsakanin larabawan jahiliya. Lil mu'allifi ya ce Rizqullahi ibn Yusuf, an yi wani sunansa Rizqullahi dan Yusuf. Anna Umar Ibn al-Khattab ista'malahu, Umar dan Khattab ya ɗauke shi aiki. Ainihin ya ce me yake da suna wancan daban. Anna Umar Ibn al-Khattab ista'mala Aba Zubayr ash-sha'ir an-Nasrani. Sunan nashi ne wannan. Eh, Rizqullahi ibn Yusuf ban.
Lil mu'allif Rizqullah ibn Yusuf. Yace anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ista'mala Aba Zubayd sha'ir. Yayi amfani, yayi ɗauki aikin Zubaidu mawaƙi an-Nasrani ala sadaqati qaumihi, akan sadakokin mutanensa. Wa anna Uthman ibn Affan, dan Affan ma radiyallahu anhu, kana yuqarribuhu wa yudni majlisahu. Wa kullu dhalika fil Madina. Azzahu ila Abdul Qadir al-Baghdadi fi Khazanati al-Adab, juz'i na 2, shafi 155. Walamma matat fil Madina Ummul Haris bin Abdullahi, lokacin da Ummul Haris dan Abdullahi ta cika, ahadu sadati Quraish, wa kana nasraniyya ummuhu, wajadu as-saliba, suka tadda kere fi unuqiha ba'da mautiha. Azzahu ila al-agani. Na abin da ake so a tabbatar da akwai kiristoci a Madina, amma ba su yawa. Mu'uzamin wanda ke Madina Yahudawa ne. To ai ya tsaya kenan, sai mu koma inda muka tsaya ko mu ɗauko daga baya. Ya sa wace wahum qilla wa in wujidu. Walidhalika bada'at as-sura bi dhikri haula'il asnaf. Sura ta faro da ambaton wa'annan ɓangarori al-arba'i. Al-mu'minuna wal mushriki al-mu'minina wal mushrikina wal munafiqina wa ahli al-kitab wa bi sifatihim, da siffofinsu. Thumma jama'a, aka ce ga wane wane, wa'annan kaza, wa'annan kaza, sai da aka ambace su duka, kowanne aka yi tarihin su. Aka yi tarifin muminai zalla, aka yi tarifin kafirai zalla, aka yi tarifin munafukai da sauran duk tarkace da zai shiga ciki. Aka tattaro aka kira su kira ɗaya, ya ayyuhan nas. Saboda kana haka, thumma jama'atuhum bid-da'wati ila Allah wa taqaddamat bi dhikri ma yakununa bihi ala silmi tam. Sura ta kawo abunda ma yakununa asilma tam bihi, cikakken zama da shi. لأن المسلمين كانوا في بداية تكوين الدولة الإسلامية. Saboda musulman a lokacin suna daidai gina gwamnatin musulunci, kafa gwamnatin musulunci. Wahum fi amassil haja, suna da tsananin buƙata ila tashri'i samawi, dokokin sama inda za su ɗora gwamnatinsu da rayuwarsu a kai. Allazi yasiruna alaihi fi hayatihim. Wa qad zakarat sura min dhalika, sura ta kawo wannan alkisasu wa a lokacin ga ta tattaro akwai maganan kisasi a cikinta. Wa ahkamus sawmi, akwai hukunce-hukuncen azumi har da ganin wata. Wa ahkamul hajji, surar ta tattaro aikace-aikacen hajji wal umra. Wa ahkamul jihadi fi sabilillahi, ta tattaro aiki don ɗaga addinin Allah. Wa shu'unil usra, da harkan ainihin iyalai. Wa ma ya ta'allaqu biha, da abubuwan da ke alaka da ita. Wa zakarat al-infaqa, surar ta kawo mana labarin ciyarwa fi sabilillah don taimakawa addinin Allah. Wa zakarat al-bai'a war riba, ta ambato mana ciniki da riba. Wa kutimat sura, tura ta karkare bi tawjihil mu'minina, da fiskantar da mu'minai ila taubati wal inabati. Shine dama ƙarshe ne matsala, shine me ake ce masa sabilul falahi. Sabilul hilaki can wayancan, amma sabilul falahi shine tuba. Ina ga shine raqamul awwal ma ku. Wal inabati, da komawa ga Allah. Wat tadarru'i ila Allah, da kankantar da kai zuwa ga Allah. Wa talabin nasari, da neman nasara alal kuffar. Kama ya tabayyana zalika Kullihi, kaman yadda wannan zai bayyana ainihin kullahu insha Allah fi tafsiriha. Wato shine wannan fa, ku biyo malam. Wannan abu da ya faɗi, abu da ke cikin wannan sura, za ku gan shi ɗaya bayan ɗaya. Kenta kai karatun da cikin abun nan da ya faɗi, idan baka gan shi ba, ce surar ta fara, kai ka bari sai ranar ƙarshe da ka gama surar. To a farkon suran an ce za ta yi bayanin kaza, bayanin kaza, ni ban gan shi ba. Shi ne aka san da kai ake tafiya, ba ji kake ba, karatu ka zo yi. In kuma aka gama gaje, to gaskiya duk abun da aka faɗin za a faɗi, an faɗe shi ninki ne. Akwai wanda muka zo muka samu ninki ne. Kaga ka yi adalci, da kai ake tafiya. To ga kenan ba maganan ka ji kawai ka wuce, ka zo ka dinga zuwa galari kana tafiya. Kila wannan tafsiri da aka ɗauko yanzu, kai, me zan ce? Ka faɗo ka ba sauran ga ta kyar zan gaba shi. Eh, wannan haka ne, da kyar yau ce yanzu zan gama wannan, ce wannan sura ta biyu kenan. In yi ta zama wannan ya shura, wannan ya shura, wacce ta shura, wannan ta shura. Ni kuma ƙyale ne da baban Kamaru. Na ina shakkan gama suran nan. Ai har suran ita wannan, balle a ce Qur'ani dan gaba ɗayan sake komawa nasi. Da wannan karatun a finci na a tsaya, a finci na a tsaya, kai. In kai ma inda muka karanta farko. Tunda mun fara daga surar da muka fara hajji. In kai hajji in ji wana ce to na gama tafsiri, ina shakka. A sati sau ɗaya. To ku tsaya ku yi da gaske, ko da ɗan abun da aka samu. Abin da aka tofa maku, ku je ku daɗa faɗaɗa shi. Ku daɗa binsa. Malam ya ce kaza, in aka tashi nazari kama je ka ƙirga me da me malam ya ce zai koya mana ciki, tunda haka na ya rubuta shi. Sai ka je ayyuka ɗauki muƙaddimin nan duka, bace malam abin da ya bayani sura za ta nuna mana abu kaza, in ji malam. Ne kuma sai na ga inda kaza ɗin nan yake. Allah kai mana taimako. Wallahu almusta'an. To sai surar. Bayan bismillah, alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi. Allah ɗai ya san manufansa da wa'annan haruffa. Haka ake karanta su muqatta'a. Alif lamun mimun. Akwai naharu. Yace wa min al-ulama'i man iltamasa tafsir hadhihi al-huruf. A cikin malamai akwai wanda ya nemi fassara wa'annan ma'anan wa'annan haruffan al-muqatta'a allati fi awaili ba'd suwar al-Qur'an, wanda suke a farko farkon surorin Qur'ani. Waktalafa ha'ula'i, su wa'annan masu neman ma'anansu sun yi saɓani fi ma'anaha. Faqala ba'dhum inna ma hiya asma'us suwar. Shi wannan alif lam mim ko kuma haruffan dai muqatta'a sunayen surori ne. Wakila, wasu suka ce a hiya ismun min asma'illahi ta'ala. Suna ne daga sunayen Allah wa'annan haruffan. Wakila kasabun, rantsuwa ne Allah yayi, aqasama Allahu bihi wa huwa min asma'ihi ta'ala. Wakila innaha ismul a'zam, sunan Allah ne mafi girman. Wakila inna hadhihi al-huruf, wa'annan harufa, kad ja'at hakaza fasilatul lidalalati ala inqida'i sura, masu raba wacce sura ta kare an shiga wata ne. Wabtida'i ukhra. Wa qad dhakara al-imam Suyuti rahimahullahu ta'ala fi kitabihi al-Itqan, juz'i na 1 shafi 241.
Tafasiru li hadhihi al-huruf. Fassara dai daban-daban ga waɗannan harufa al-muqatta'a da aka daddatsa su. Aktharu min 20 qawlan. Yazo da magana sama da 20. Wa min al-ulama'i man qala hiya mimma sta'athara Allah bi ilmihi. Wannan harufa na daga cikin abubuwan da Allah ya keɓanta da sani. Kila malam na ciki. Yace Allahu a'lamu bi muradihi. Allah ne kaɗai ya sani. Faraddu ilmaha ila Allah, suka bayar da sanin wa'annan haruffa zuwa ga Allah. Walam yufassiruha kama zahaba ilaihi al-mu'allif Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah biqawlihi Allahu a'lamu bi muradihi. Wa ila hadha ar-ra'y, zuwa ga wannan ra'ayi na malam, ذهب ابن عباس رضي الله عنهما في إحدى رواياته، وثعلب وسفيان الثوري وغيرهم من العلماء. انظر تفسير الوسيط جزء نتايا شافي 38. وردت هذه الفواتح، وإن ببودان سوروري كما فاران سوروري سنزو تارة مفردة بحرف واحد. Akwai sura da harafi ɗaya aka fara da shi. Wa taratan murakkabatun min harfaini. A wani wurin sun zo an ɗora harafi biyu. Aw thalathatin ko uku. Aw arba'atin, akwai ma haruffa huɗu wani ke jerawa. Aw khamsa, kai akwai harufan da aka jera harafi biyar. Fasuwaru lati bada'at bi harfin wahidin thalathatu. Surori da suka fara da harafi ɗaya uku ne. Wa hiya sad, qaf, nun. Wasuru lati bada'at bi harfaini, surorin da suka fara da harufa biyu biyu, tis'un, tara ne. Wa hiya taha, yasin, tasid wa hamim fi sittati suwari. وهي غافر، فصلت، الزخرف، الدخان، الجاثية، الأحقاف. والسور التي بدأت بثلاثة أحرف 13 سورة. سورة شاء وهي ألف لام ميم كمان ونكنا في ست سور، أسوروري شدة: البقرة، آل عمران، العنكبوت، الروم، لقمان، السجدة. ألف لام را.
السورة التي بدأت
Eh, sai kawo Ya kawo sura shida ko?
Sai kawo guda shida.
Da tis'a. Ya ina ga ya ce daga cikin su ga sura shida. Bai kawo su duka ba kenan.
Ya sa sa suna ne. Sauran ya sa sa suna.
Yau wato kala iya ta halin dai ya dai kawo dai haka. Kada mu je wani rikici abinda ba a san fasarar su ba ma ba. Kuma Qur'anin mu suna nan a ciki. Duk kuma da makami mu tafi ba nan ne wurin ba. Wannan ko an tsaya ana ta tafiya a kansu saboda an rubuta ne, muna ga ba abun da ke gaban mu ma ba kenan gaba ɗaya. Amma dai ga sunan haka. Ali Imran kaza kaza. Sai me da Alif Lam Ra fi khamsi suwari. Hiya Yunus, Hud, Yusuf, Al-Hijr, Ibrahim. Ta Sin Mim fi suratayn wa huma ash-shu'ara wal Qasas. Wa suratani bada'ata bi arba'ati ahrufin. Sura biyu ne da suka fara da harufa huɗu.
Wa huma ar-ra'd, alif lam mim ra, wal a'raf, alif lam mim sad. Wa suratani aidan bada'ata, surori biyu sun fara bi khamsati ahrufin, wa huma maryam, kaf ha ya ain sad, والشورى ha mim ain sin qaf. ومجموع هذه الحروف دنقل وإن حرف المذكورة في أوائل السور يحذف المكرر، أتشري وند ميميتو بند وند ميميتو نوعي منها 14 harfan، harafi 14 ne banda ya maimaitu. Kamar misali na a ce maka a gado in an ce uwa 1/6, uba 1/6, kaga 1/6 ya maimaitu, shida ɗaya za a ɗauka in za a yi lissafi. Ɗaya shidan duk abin da aka lissafta zai haɗu da ita, sai a cire wanda ya maimaitu. Minha 14 harfan wa hiya alifun lamun mimun ra'un kafun ha'un ya'un ainun sadun ta'un sinun ha'un qafun nunun. 14. Wa'ina su ne haruffan da aka dinga farawa da su 14. Ga duba kuma rabin huruful hija'iyya, tunda huruful hija'iyya 28 ne. Ya jama'uha qauluhum, sun yadda za a tara su. Nassun hakimun qati'un lahu sirru. In ka ƙirga za ka ji su guda 14 ɗin saboda hadda. Wahiya nisful hurufi adadan, rabin haruffa kenan, adadin haruffa da ake da su. Wal madhkuru minha ashrafu min al matru. Wa'annan haruffa da aka yi irin wannan abu na matashiya da su sun fi daraja daga wa'anda ba a yi da su ba. Wa bayanu zalika min sana'ati tasrifi, wannan za ku same su a babin sarafu. Unzur tafsir Ibn Kathir, juz'i na 1, shafi 159. Wannan kenan. Sai mu koma inda muka taso, daga ina ne aka balle? Eh? Ya mai Allahu a'lam ko? Allahu a'lamu bi muradi a nan ne ko? Gaskiya ne. To shikenan, mu je gaba. Sai aya ta biyu. Zalikal kitabu, zalikal Qur'an. Wannan Qur'ani da yake hannunmu, huwal kitabul kamil, shine littafi cikakke, babu kokonto a cikinsa. La raiba fihi, babu shakka a cikinsa, babu tukka da warwara, babu ainihin tanafur hurufi, ballantana kalimat. Ay la shakka fihi annahu min indillahi liwuduhi barahinihi, saboda bayyanan dalilansa. Wannan littafi cikakke wanda babu shakka a cikinsa, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takawa. Mai takawa me zai yi da wani littafi? Wannan shine littafinsa mai takawa. Wanda kaga ya tafi neman wani littafi bai da takawa. Wa huwa aidan kulluhu hudan, gaba ɗayan Ƙur'ani shiriya ne, ko ina akwai hikima ciki. Wa irshadun, da tarbiyantarwa, lillazina yaj'aluna bainahum wa baina uqubatillahi wiqaya. Ani shiriya ne ga masu yaj'aluna wiqaya, masu sa katanga ko garkuwa tsakaninsu da tsakanin uquba Allah. Yau uquba Allah tana nan ya sako ta. Ba gani jahannama kwanto ta aka yi, za a kwance ta gobe kiyama.
Can inda take ɗaure, yanzu tana ɗaure. An halicce ta, an zuga ta, an zuga ta, an zuga ta, ba zuga irin na mutum ba, an kunna ta, an kunna ta, tun tana ja ta koma farafat, tana fara ta koma baƙi ƙiri. Sashi na cin sashi, ita kanta tana yaushe za a kawo mata abinci. An halicce ta ne kawai saboda azaba Allah ce, fushin Allah ne. Yasa in aka kwanto ta za ta taho a yunwace, tana ihu, ta ga Allah ya fusata. Yaya za a yi gata Allah ya fusata? A ba ta kawai dama ta lashe wajen. Tana da linzami kama mara 70,000. In an so da zamani a ce burki, amma linzami ga doki ne 70,000, duk inda tafi in aka ja wannan linzamin ɗin dole ta tsaya. 70,000. Kuma ba a iya kontrolin ɗin linzami ɗaya sai da mala'ika 70,000. Shi isa idan ta zo suka riƙe ta, an zo dab da ƙiyaman ta ɗauka kamar za a batta ne ta shiga ciki ta lashe. In ta yi aka riƙe ta sai ta ihu, tana ihu, babu wani mahaloki a filin kiyama kuwa sai a durƙusa. Ba ca za ta ne durƙusa ba, a'a, gwiwar ka kafa ka bar su ɗauke ka ba. Da ku take. Ga jami'ai wadatattu har sun yi wuya na sama yawa, na sama gaba ɗaya suna ƙasar nan, banda na ƙasa. Wacce sama ma duk suna sama, saman bakwai ɗin nan duka za a saukar da su. Za a canza rayuwa. Kawai aiki suka yi, kowa yana shirin Allah ce yi kaza. To a lokacin nan duk mai tsoronta to zai sanya garkuwa tsakaninsa daga uquba Allah. Wannan a hudan lil muttaqina shiriya ne ga masu ainihin tsoron Allah, shiriya ne ga waɗanda suke sanya katanga tsakaninsu da uquba Allah. Min fi'ilin na aiwatar da abin da aka ce a aiwatar, au tarkin ko barin abin da aka bari. Fattaqawa, fassaran taqawa shine idan takunu bimtithalil awamiri, takan kasance ta hanyar aiwatar da umurni wasinabun nawahi. Shine taqwa, shine zai zama mutum garkuwa. Za ka ji a cikin bayanan da za a yi bayanai gobe kiyama, har ainihin in an zo mumini yana wuce kan siraɗi sai ta kai wuce mana, duk ka sanya ya ɓangare na yana tafiya shi da tafiya sannu sannu, amma shi wuta ba ta masa komai saboda Allah ya yarda. Tun daga duniya mun gani, ai an san annabi Ibrahimu a jahannaman duniya ta iya ƙona shi, bardu ne ya zama salaman, sanyi ta kasance gare shi, kuma ainihin na aminci abin da sanyi ba mai cutarwa ba. Igiyan da ke jikinsa da aka tamke shi da shi ta ƙone, yana cikin wutan yana kallon abin da ke gudanawa. To haka ko jahannama mumini ba zai in ya shiga ciki za ta yi sanyi, za ta yi ba wai za ta yi sanyi ba, ba za ta ƙona shi ba. Wani a wurin ya ƙone amma shi ko ba zai ƙone ba mumini. Sai dai matsalan Allah ka ba mu imanin nan. Ba za mu ce mu ne ba, amma ba mu fidda rai. In kana son ka ga sifofin imani ko kana son ka zama haka, karanta a suratul mu'min, qad aflah mu'minu. Ka karanta ainihin wannan aya ta cikin wannan surar, laysal birru an tuwallu wujuhakum. Zaka ga ayyukan mu'mini. Me ma zan kai ka da nisa? In kana son ka san waye mu'mini, karanta wayannan ayoyi huɗu da muke cikin su. Wannan ayoyi a cike za mu ga ta'arifin waye mumini, sai ka shirya. Gashi nan abin da zai mayar da kai mumini a cikin wannan, in ka dubo su gaba da za ka ga kai an yi kuwa wala akwai matsaloli. Wa bidhalika tattaqin nar, da wannan ne zaka kare kanka daga wuta.
Ana ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Wannan bakan damiyansa ne, ka yi abin da aka ce ka ba abin da ya hana. Kullun da'a, ko da tsakaninka da malaminka, malaminka ba zai saka abin da zaka ceto ba. Babanka na kirki bai saka abin da zaka ceto. Ko da malaminka akwai wanda zai iske ya kashe ma gwiwa, ya kashe maka zuciya. Wanda zai tara ɗalibai ce kun ga ku je ku nemi kuɗi. In ba haka ba jahilin za su raina ku. Ana bi'sal mudarrisu hadha. Wal muttaqi mai takawa man yaf'alu dhalika. Wa bayyana al muttaqina gashina sai aka bayyana ma yayi bayanin muttaqan bi qawlihi. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Masu imani da gaibi. Abubuwan da basu mugayyabatu da yawa, ayyukan lahira kam gaibi ne. Wutan nan ba mu ganta ba, mala'ikun nan ba mu gansu ba, lahiran nan ba mu je ba, aljannan nan ba mu ganta ba, amma mun yi imani. To wa'annan su ne masu takawa, yu'minuna bil ghaib. Wannan dole mutum ya imani da duk abun da annabi ya faɗi, gaskata shi fi ma akhbara, ainihin bima gaba anhum min al-ba'th na tashi. Tashin nan ba a tashi ka gani ba, sai dai akwai kwatankwacinsa a duniya. Kaga Ashabul Kahfi alaman tashin giya ba ne, sun zauna shekara wajen 300 aka tada su, aka mayar da su inda suke. Wancan na cikin wannan suran aukan ladhi marra ala qarya, shi ma alama ne na tashin kiyama. Ya mutu shekara 100, Allah ya tada shi don isan kaza. Wancan mutanen da aka ce na ainihin na wancan mutum shi ma wanda ba mu labari aka yi a ciki, mai magana saniya, wanda ainihin aka zo aka doke shi da wani abu na yankin saniya ya tashi, kaga alaman tashi ne ba su wanda ya haka a duniya ai lahira min babu aula. Ga sunan dai dalilai masu nuna tashin kiyama a sarari ga wanda ya imani da Allah. Kaga kullu hadha gaib min albasi wal janna, da aljanna ba a ganta ba, a ina take sai da ce mana tana wajen sama aka ce aljanna ga ta nan kala kala da abun da ke cikinta, fiha ma la aynu ra'a wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hai ko zuciyanka ba ta kaddara baka ga wani rafi na nono. Ka dubi ko da ɗan rafi nan na Kaduna, ai ruwan nan tsallaka nasara ina da yawa, ko ne ɗaliban wurin ku kalla in kuka je, amma banda zuwa kusa na yasa na yasa. Han ku ga dama ku ce malam zo ka raka mu. Malam Awwal ko malam waye ko malam jaji mu je ka raka mu, mu je mu ga ruwa, mu ga kwatankwacin rafi. Yanzu a aljanna da aka ce akwai rafin nono kamar haka ike. Yanzu ne daidai lokacin ka daga bakin kusan ruwan ya kusa taɓa katangar ku. In kun kalla ku kalli tsallake can. Ce ta ai wannan ya ishe mu duk duniya mu sha. Ba za a haifar ko ina ga rafukan nan. Nono ne gashi nan madara. Akwai rafin giya haka. Akwai rafin zuma haka. Akwai ruwa. Wannan wanda za a ce menene duk sunan da aka bashi ma wani suna da aka bashi wancan ya fi wannan fara fara ɗin nan. Suwana suwana ya fi wa'annan. Shi kuma gashi nan Allah wanne kake so? Ba saya, ka riga ka saya daga nan. Wannan karatun da muke yi in Allah ya karɓa kuɗin sai mana aljanna ne. Amma dai godiya muke ga wasu ayyuka. Sallah da za mu yi an jima muna saye ne muna neman a ba mu wannan aljanna. Duk aikin alheri da za ka yi kana nema ne a baka wannan aljanna, shine za ka tattara a baka gadonta. Ba kyauta za a baka ba, gado. Duk dukiya a duniya ta gado ta fi zama tabbas.
Sai da ka ɗauki mutumin ɗin ka je kasa shi a rami bai motsa ba, kama yadda ƙasa ka binne bai motsa ba, ba in ka dawo ma baka ɗauki hular shi ba wani ne zai ɗauka. Sai an tsaya an tara masa dukiya, an tara wa Allah dukiyarsa gaba ɗaya a mai da ita, Allah an gashi mun tara ta duka, iya sanin mu ga dukiyar bawan Allah nan mun tara ta. Yanzu ya kake so a yi da dukiyar? Yace to shikenan, ai na gaya muku a cikin littafi. Na za a raba ta ga waɗanda suka cancanta, ga su, ga su, ga su. Da haka gado ba faɗa, ba ja in ja, sai dai hawa in ta shigo. Amma kowa an raba an bashi nashi. Illa wajen ƙididdiga. To wannan gaibi ne, wal janna. Wannan da wacce wutar, haza gaibu. Amma mu'minai sun yi imani da shi. Wa ha'ula'i wa'annan humus sinful awwal. Su ne jama'an farko, ba wajen jama'a huɗu ne ba. Oh, mu'minai zalla, kafirai zalla, sai ga munafukai. Min al-asnaf al-arba'a allazina ijtaba'u fil Madina. Wal imanu shar'an, imani a shar'ance a musulunci ba a luga ba, huwa tasdiqu, shine gaskatawa bil qalbi. Shine ake ce masa kudure, mutum ya kudure ya gaskata wannan gaibi. Wal qawlu bil lisani, mutum ya faɗi da harshe. Wal amalu bil arkani, da aiki da gabaɓuwa. Yazidu hadha al imani bit ta'a, imanin nan na ƙaruwa da da'a, wa yanqusu bil ma'siyah. Wa yashmilu, ya tattaro bima ulima, abunda aka sani daruratan annahu ja'a bihi sallallahu alaihi. Imani da duk abunda annabi zo da shi. Ke tauhid, irin kaɗai ta Allah wajen ayyuka, kaɗai ta Allah a sunaye, kaɗai ta Allah a siffofi, kaɗai ta Allah a sakayya. Wan nubuwa da annabta, wal ba'th wal jaza. Ya ba da hashiya ku. Sabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi da 50, wa Muslim hadisi na 8, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama barizan yawman lin-nasi. Wata rana annabi na sarari ya fito don tambayoyi da bukatun mutane. Fatahu Jibril, sai Jibrilu shi ma ya shigo cikin tawagan da take zaune a gaban annabi. Faƙala mal iman, amma ya zo da sigan mutum. Ya jaka dan Allah mai imani? Qala al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa bi liqa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'th. Dama shine mahallu shahid. Duka wa'annan gaibi ne. Mu koma inda muka taso. Wa'annan masu ma'ana tunda an ce tun daga can wa bayyana almuttaqina bi qawlihi, to wa'annan farko kenan wa yuqimuna as-salah, suna masu tsayar da sallah mazan su da mata. Eh, sa duk mutumin da baya sallah yana cikin haɗari. Duk yadda za a yi wannan masu sa ka kai sallah son ka suke, saboda kana son mutum ya tsira, har in bai yi sallah ba kai fushi da shi, wani ka duddoke shi, wani ka zazzage shi, la'alla kuwa zai ji haushi ya dinga yi. Bai zage ka a banza ba, son ka yake ya tara na hanya ce ku shigo ku yi sallah, ina ruwan shi da su. Wanda amana suke hannunka su kake matsawa. Kuma duk malamin da bai damu da sallar ɗalibai ba, wannan ba malamin addini ba ne ba. Idan aka tashi za a yi sallah ba ruwan shi. Akwai wanda zai ce ma amma dai can nawa za a biya shi, tunda ake ne koyarwa ake, to in zai sa su sallah nawa ne allowance ɗin sallah, sai an biya shi. Ai maganan sallah ko da ba a biyan ka, kaga masallaci na ana gurguje wannan ya tafi nan, ai ya kamata ka tashi ka tattaro aikin manzon Allah kai, inda manzon Allah na shi zai taro su.
Shi zai sa a taro su. A sa hannu a ga an yi sallah, ba za a zama mutum zai zama kawai burinsa ya zo sahun farko ko ina ya je ya zauna. Akwai ya tsaya. Ana gama iƙama ce to ka bara mana. A ai ba kai kaɗai za a yi wa sallan ba. Masallaci bai yi kiliya ba a kabbara. Labudda sai liman ya tabbatar ko ya kusa tabbatarwa ko ina da ko ina an shiga sahu. Masu taimaka masa sun yi abin da suke iyawa. Saboda zuƙuwar mutane ba a saba ba lokacin jahiliya ne, in kaga an yi mafi yawa kusan aikin yayi nisa sai mutum ya kabbara. Amma wa'incan wa'inda suke kula da sahun nan su ne masu taimaka wa sallah ta tsayu. Yuqimuna salata wa ya'tuna biha bi huquqiha az-zahira min al-fara'idi, suna zuwa da ita sallar nan da dokokinta na bayyane na farillai da ma sunnoni. Yadda duk abin da aka ce sallar nan, yadda annabi sallar nan, sallu kama ra'aytumuni usalli. Yace ina fa ganin ku ta baya kuna rigar liman, kuna ruku'u tare da liman, kuna ruku'u tare da kaza. Sai muna cewa ainihin mu'jiza ce, in ma da mu'jiza kula ce. Kai da kake gaba ɗin nan kana kallon na bayanka. Ko inuwa za ka iya kalla, za ka iya auna sauti, za ka tafi da ruku'i sai ka ji mamunka a ruku'i suke kabbara. Kun ji? Aka ga ba a yi bi liman ba. Ba za ka bi shi ba saboda ba za ka yi magana ba sai ya yi magana. Ba magana ne ba har aiki. Sai ya yi ruku'i da za ka taho da ruku'i. In limamin ku sauri yakan yi muku sai ku ce ba magana sauri. Ba tsere ba ne ba, ibada ce. Kana gaban Allah duk abu da kai ka karyo jikinka ya yi sanyi. Kana tsaye a gaban mai mulki. Za ka tafi a ruku'un nan a nitse, za ka ɗaga a nitse, za ka yi sujada a nitse, za ka ɗago ka zauna a nitse, har akwai abubuwan da za ka dinga faɗa wa Allah a ciki. Sami Allahu liman hamidahu, akwai rabbana walakal hamdu, akwai hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. To amma abun da wasu kada ka ce za ka yi daidai daidai, don da akwai da dama sahabbai su da yake suna amur bil ma'rufi da hannu kuma manya ne su. Ina ga dan Umar nan ya ga mutum yana ruku'u da liman yana daga ya ce sai yi masa duka. Kai ba kai sallah da liman ba, ba kai sallah kai kadai ba. In ya zama tsawon rayuwarka irin wannan sallan to kuwa za ka zama ka ko yaya ka dinga ɗan ba da gab tsakaninka da liman. In bayan ya ɗinka ɗa ba da gab shi kenan, shi na yana mura'atin yadda kuke yi. Yanzu baka gani ba hatta ko daidaita saho fa idan da liman ko biyu za ku yi sallah ba a daidai da daidai. An gane? Ga Bajoga ga jaji. Ɗan ba Bajoga ne liman. Jaji ne ma a ba jaji ba kai sunan shi samu naka. Maza ku zo ku yi sallah ku miƙe ku yi tsayawan sallah. Mamu ya riga ka ko da gida ma kai kamata ku ya yi nauyi to ku saita. To kai liman ka gani yawwa yanzu ka gano ku yi gaba kowa ya gani. Da nan ya isa. Aha. Kaga ya yi kaɗan baya, ɗan ƙara baya kaɗan. Ɗan kaɗan. A banda kai ai liman ne. Ka gani to haka za a yi kuma ka sarƙe shi da ɗan kaɗan buɗa dai haka ɗan kaɗan. Yawwa. Gaga ta inda ka faɗa ku da za ka yi gaba ka faɗa ku za ta yi daidai. Da za ka yi tako ɗaya ko kuma rabin tako za ku yi daidai. A kakkai daidai ɗin daidai ɗin ne ba a so. Yawa ka ɗauki sahun can ka daina kallo na. Ɗan ƙara baya ƙafanka dun duniya ka nake so ta ɗan ƙara baya ɗan ƙara dai ɗan ƙara dai.
To ya ɗan yi. Eh, ka daina kallo na, ba daina alƙibla ba. Ka kalli can alƙibla. To haka in dai mutum bai zai sallah sai dai ni tsaye wannan kaman ko kuna ka karkace karkace. Ai kallo na da kuke ne shine ya janyo. Shikenan. Wallahi ba laifi. Ku zauna. Barakallahu fikum. Na haka jerawa ake. Ba a dole a samu saɓanin liman ya ɗan yi gaba. Sannan ma mu zo da baya. Ai ka san idan aka yi karatu da yawa, karatun ba zai shiga ba gaba ɗaya. To kuma yanzu karatun da muke kullum mutum yana karatun da gobe kila baya abin da ke tare da shi yana so ya amayo da shi duka. Shi ne yasa tun da dare ya yi, inda da ɗan saura saura ka gan ka ɗebi mutane ka dinga ɗiba musu kaɗan su haddace, kaɗan su haddace. Malam 70. Mutum na kallo. Duk da dai a gidanmu na ga wanda ya wuce 70, amma ba bana ba ke ba. Shekara na ga ko 60 ne da wani abu ya mutu. Amma dai na ga ciki wasu sun ɗan ƙara, ko zan ƙara ko ba zan ƙara ba, ko zan kai ko ba zan, amma dai 60 kana wuce ta. Saboda haka nan duk abun da ake yi na karatun ban kwana ake yi. Yasa duk wani abu da aka ɗebo ku yi haƙuri ku karɓa. Eh, ba sallar isha muka zo ba, akwai sallar isha a cike, amma karatu ne ka kusan masallacin mu dama karatu ya kama shi. Don saboda idan muka je wasu masallatan ba za mu shirya da su ba. Za su nemi su a yi sallah da wuri, mu ko za mu ce a karatu muke. Sai Allah ya taimake mu muka yi masallacin mu gaba ɗaya ma mu yi ta karatun mu. Ai ga don an yi ruwa ce ruwa ka yi aikin ka, mu amna aikin mu. Ka ƙara yi ma. Muna nan sai mun yi amfani da wannan lokacin ɗin. Kila gobe ba mana.
Mutum ne zai yi sallah. Mutum ne zai yi sallah.
Na'am.
Da matar shi.
Eh.
Haka za su yi.
A'a, ta tsaya a bayan shi.
Su biyu ne.
Da su biyu ne, da shi da matar shi. In sun jera yayi, a bakwai haɗari. Shaiɗan ba zai tashi ba sai kala maka wani abu. Sai ta tsaya a bayan shi. Qamat khalfahu.
Aka kawo kalla. To kuma da 'ya'yan shi amma ba su balaga ba. Iya zai yi kenan.
Eh, wannan iya su zo su jera tare da shi. Wanda amma kafin su gaji, tun da ka fara tashin su, ka fara tashin su, tuni za ka ƙyale su. Wannan su yi jera da shi. Wannan ya jera kafin ya gaji gudu.
Irin wannan jerawa.
‘Ya'ya ƙanana ko manya?
Ƴaƴan murahiƙai.
Ai kaga suna da yawa, wannan a bayan shi za su tsaya. Matarsa kuma a bayan shi can gaba ɗaya. Sahun ‘ya'ya ko inda ƙanne ma suna bayan liman kamar yadda kowa zai zauna. Mace kuma guda ɗaya tana bayansa, in kuma mata ma da yawa da ‘yan mata ka zo masu tsaya a baya. Maza dai su zama a gaba, mata a baya. Ko da ‘yan ƙanana a saba musu da haka. Wanda ko suka zama irin wanda ba su yi hankali ɗin nan ba, kawai dai sun ga za a yi sallah shi ma ya gudu yau alwala, ita ma ta gudu ta yau alwala, ai kaga nan za ta tsaya duk inda take so. Saboda yuqimu ya atuna biha bi huquqiha az-zahira min al-fara'idi. Wani abu ya kamata duk ran da ka zo sallah kyanta kai wacce tafi je kyau. Saboda za ta fi kyau da wasu abubuwa, imma da tasbihi, wa imma da khushu'in, wa imma wajen ayyukan, wa imma meye. Akwai wani masifa na shaidan daga inda ka zo sallah a gajiye da wuya kai hatta kabbara sai mutum ya saki bakin kashi bakin sa shi Allahu akbar. Saboda ya gaji ku. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya gaji. To ka yaki shaidan. Allahu akbar. In za a yi kabbara nawa ka fitar da kabbara ka da ke Allah. Kada ka gaji ka ce Allah akbar. Allah akbar. Allah. Allah. Haka sunan Allah yake. Lafzul jalala tufakham Allah. To amma in mutum yayi yanzu in an jima kafin ga masallaci sai kai ya ce wata kabbara Allah akbar.
Allah ya siranta ta Allah da'iman wa abadan, in ka zo kan sunan Allah sai ka canza. Allah. Muddin fataha ce a bayan shi ko damma. Allah. Sannan abin kana duba irin wayannan mura'atin abubuwan nan, kuma kana lura da wasulla. Wasali, akwai harafin da baku da shi a yaranku, to sai ka kula da shi kai dinga yin sa daidai. Kamar na sha ga muku ba mu da zamma. Ko yanzu ba an yi wannan karatun ba, to ka lura ba su sallame duka ya ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaifa yaqulu? A'a, assalamu alaikum. Assalamu. Assalamu alaikum. Kada kuma ka ɗauka da wala haka kasa faɗi, a'a. Daidai tsakani banda wahala. Dhamma dai ba dama ka kira karafi mai dhamma sai ka tsoke bakinka. Assalamu, sai ka yi ishmam. Mu. Ishmam. Ka dunkula ka miƙe shi ka assalamu alaikum. Dole sai ka irin wannan. To kana lura da wayannan abubuwa, za ga wata tafi wata ɗan dama dama, wata lokaci ka koma ka sakwarkwace ka koma ɗanye. Assalamu. Ai kaga Bahaushe bai iya kiran Muhammad. Ya yake cewa? Muhammadu. Ba su da gaske ne mutane sun yi bincike ne sosai sai da gano harshen Bahaushe bai iya, shi ne kuma da yawan wani dariya. In yi ji bai ya ce aula'i sai ta dariya. Bai iya ba. To kai ma akwai su. Ce ah, me aka samu? Ce Muhammadu aka samu. Ce kai Allah ya raya Muhammadu. Eh, to dole in ka zo kiran mu sai ka yi kakare. Labudda sai ka tuna haka tunda ba yaranka ne ba, kiran shi na baka wahala. Muhammad. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan a yarensu ne babu.
Suwa a Bahaushe ba? Akwai kawo.
Misali da aka faɗa mutum sai shi zai iya faɗa yanzu misali.
Misali a yaren kun ka kawo, kai ba Bahaushe ne ba, ka kawo karafi mai don ma ko guda 10 haka. Wanda kuma ina iya kiran shi daidai. Na baka gobe.
Ayya.
Mu'a, to ai wawun ne ai ba damma ne ba, mu'awi. To hatta ma wi din na ba shi wahala. Amma kasara ne shi ba damma ba damma. Sai ka ce bututu. Amma za ka ga laifinsa ba ya ce bututu. Kamar fata ke ba tutu yake baɗi. Bututu. Buta. Ɗan dama buta. Sai dai ma butan shin Hausa ne ko wani abun nan ne shi nan ne ko ban bincika ba. Tuwo. To ai gashi ya sa masa o tuwo. Ba zai ce tu. Tu shi ma ba abu ne ce tuwo. Don ba haka ba bai faɗu ba. To shine sun tace akwai harafi 10. Ina ga sha nema wanda Bahaushe ke ɗauki ba daɗi a kansu bai faɗin su daidai. Babu su a yaransa, amma da akwai ba su da yawa. Ya bar wannan ba ta jawidi ba makarijul hurufu muke ba, amma su ma dai ana iya yi tunda ya shafi sallah. Ya atuna biha bi huquqiha adh-dhahirati min al-fara'id was-sunani wal batilati min al-khushu' wal iqbalu bil qalbi. Ka duba yadda ake ɗauki ba daɗe da zuciyar nan, ka ɗauko ta ka nufi ka Allah na jinka, Allah na kallon ka, yana magana da kai, yana hamidani abdi, asana alayya abdi. Na ji daɗin da na ji ana haddasa da yara wannan du'a, wannan magana ɗin. Kana alhamdulillahi rabbil alamin, Allah na hamidani abdi. Malam can sai ka koma yau an yi ruwa.
Mai alaka an yi ruwa da wannan sallah? Kawai shaɗan ne wurgo shi, ka yi ƙoƙari ka kaɓo zuciyar ka dawo da ita wurin aina abun nan. In ka fara tafiya can sai ka ga to yanzu yau in an tashi ina za ni daga nan? Kawai da Allah gani tun da gari na sani ba zan tsaya ba, ana gama sallah tafiya ta gida zan yi. Ka ba da gani ka bar wuri. Iya nitsuwarka, iya ladanka a sallah. Iya hudurul qalbinka, iya irin abun da za a baka a sallah. Iqbalu bil qalbi ila Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna ciyar da abun da Allah ya ba su. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma mutum ba zai zauna ba kullum, ba zai zama cikin masu badawa ba, sai dai ya tuna za a bashi. Zuciya ta mutu. Ai mimma a'tainahum min al-halali, abunda muka ba su na halal, yutuna haqqallahi fi ta'atihi. Allahu tayyib la yaqbalu illa tayyib. Min sabilil khairi min al-fardi, ciyarwa na farilla wan nafali. Akwai daga nan ko? Ashiya. Sabata a ba haka ne ba. Ila asnafi ma'ana mimma razaqnahum yunfiquna, tunda aka ce min al-ard min al-fardi, kaga zakka kenan, sadakan zakka. Ila al-asnafi thamaniya al-madhkuratu fi qawlihi ta'ala innama as-sadaqatu lil fuqara'i badi ɗaya wal masakini wal amilina alaiha, da masu aiki akai, akwai gwamnati da aka ware su, wal mu'allafati qulubuhum, da wa'anda ake janyo hankalinsu. Akwai wanda in masu musulunta ba su daɗe ba, wa in ma arnan garin su ga musulmai in shekara ta ƙare kuɗi har sun musu yawa, rabarwa suke. Annabi Muhammad ya ce mu ba ku, mu annabi ya wajabta mana makarimul akhlaqi. Ku ya akai ne kuke ba da taimako, kuke ba da kace? Ce Allah ne ya ce abinda muke ba ku ma yayi kaɗan, muna ba ku haƙuri don kada gobe kiyama ku ce ba mu kyautata muku ba, yin sa ba ku shiga cikin musulunci ba. Wa firriqabi, haka wurin bayi, ƴanto bayi. Wal garimina, haka waɗanda ake bin su bashi. Wa fi sabilillahi, haka wajen taimakawa addinin Allah. Wa ibn sabili, da dan hanya. Faridatan ko min Allah, wallahu alimun Hakim. Sai ɗayan wan nafali, shi kuma nafalu aka ce qala Allah ta'ala ya mahaqullahu riba, Allah na goge riba. A riba ba ta da albarka, riba ba ta da auki. Gashi za a samu dubbannin kuɗi sai su tashi a banza, haba a mansura. Wa yurbi sadaqati, yana haɓaka sadaka. Sadaka idan mutum ya cire ya ba da, Allah na haɓaka masa dukiyarsa, bata ragu ba. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah bai son duk wani kafiri mai yawan sabo. Wa qala ta'ala alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Alam ya'lamu, su ba su sani ba ne ba, ya kamata a ce sun sani. Anna Allah huwa yaqbalu taubata, Allah ɗaya ke karɓan tuba an ibadihi, wa ya'khudhu sadaqati, yana karɓan sadaka. Ba wanda zai ba da wani abu ko da daidai da ɓarin dibino, in dai na halal ne, Allah kan karɓe shi da dama. Idin ririta wa mutum abun shi har sai ya koma kamar wani shirgegen dutse. Irin yadda ɗayan ku in yana da ɗan maraƙinsa kaga ina ciyar da shi, yana da wani ɗan akuyansa, duk abin da ya samu ya zo ya ciyar da shi. Kafin a jima ya zama bulbul. Ya khudhu sadaqati wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim.
Wa qawluhu ta'ala in tubudu sadaqati fa ni'ma hi. In kun bayyana sadakokinku ma dalla da shi. Wa in takfuha, idan kuka ɓoye sadakokinku, wa tu'tuhal fuqara, kuka bawa mabukata shi, fa huwa khairul lakum. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Ai za ka ga jikan manzon Allah. Daga sai dare ya tsara tukuna zai dinga ɗiban buhuna ina rabawa gidan talakawa, gidan basakinai. Wallahu bima ta'maluna khabir. Shikenan sai aya ta huɗu. Wannan siffofin mu'mina har yanzu siffofin sa naka ce wa bayyana almuttaqina. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk. Masu imani da abun da aka saukar maka. Min alquran. Wa ma unzila min qablik, da abun da aka saukar kafin ka. Min at-taurati wal injili wa ghayruhuma. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ya'lamuna ilman yaqinan, yana sani ilimi na tabbas bila shakkin fihi wala shubha. Wal yaqinu huwa tami'inanun nafsi, nutsuwan rai. Ainihin natijatal amali bil ilmi, sakamakon aiki da ilimi wal burhani. Ula'ika al-mawsufuna bima dhukira, wa'inda aka siffata su da aka faɗin can, ala hudan min rabbihim, suna bisa shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, wa'inna su ne masu rabauta. Ayan ganin za a haƙura. Fa'izuna shine ba shine muflihuna ba, alfaizuna bil jannati annajuna minan nari, kuma mai rage an bar maka shi ka tafi gida da shi. Can ka je ka ci a gida wannan. Na'am.
Wannan abubuwa da aka faɗi na imani, mutum ya faɗi da baki, sannan kuma ya yi.
Na imani. Zuciya farko, zuciya ta ƙudure, sannan baki, sannan a gani a aikace.
To su munafukai, kamar da aka bayani nasu na baki.
Eh. Eh, kaga sun yi kuskure zuci.
To
Aiki kuma za ga yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Eh, faɗi.
mutumin da shi kuma zai ce lallai yana da imanin nan da baki a zuciya, amma kuma wajen aikin nan nashi babu.
Ina babu imanin ne yasa. Ba misali ba kamar mutumin da zai ce baka idan mutum ya sa ɗamammen kaya, sai wannan ɗamammen kaya Allah ya hana a sashi, annabi ya hana a sashi, ce attaqawa hahu. Ko mutum ya sa yan riga ɗifil ya karanta larabci, sai ya shiga sahun farko, sai ce masa fita, ko mana sai ya ce attaqawa hahuna. Ce ai da law kana fika taqwa lama labisa mithlu hadha siyar. Ba ka da takawan ne ya bayyana ƙarya kake iddi'a'in takawa kai, inda da takawan akan ka da ka sa kayan da musulunci ke nema, amma rashin takawan yasa baka sa ba. Daga nan ka nemi takawa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.